Ina ji in dai mutum ɗan adam ne a masana'antar shirya fina-finai, kaf ban cire maka kowa ba, ba wanda na cire hula, ba na jin ya fi ni iya acting. Dalili na kuwa shine lokacin da na je neman role ɗin Razaki a Arewa 24, aƙalla a ƙasar matasa sa'annina mutum 21 ne masu neman wannan role ɗin, kuma ni ne mutum na ƙarshe da na ci wannan role ɗin. Kaga kuwa ba na jin akwai wani jarumi da zai iya facing ɗin wannan abun sannan ya yi nasara idan bai yarda da ƙoƙarinsa ba. Kuma gaban Turawa ne, ka san su Turawa babu sentiment, ba son kai, abin da kai display suka ga yayi daidai da wannan character shi za su baka. Don haka ni ina gani babu wani jarumi da zai zo ya bani tsoro ko wani jarumi da nake ganin ba zan iya abin da fiye da shi ba.
Amma wannan kana magana akan jarumai maza ne ko har mata?
Duka ban cire ma kowa ba, daga ƙarami har babba.
Ba ka ganin za a ce ka shawo ta da faɗi?
Ba shawo ta da faɗi ne ba, ni fim a gurina addini na ne. Ina girmama shi fiye da komai saboda sana'ata ne. Mu dai ba za mu daina ba domin kasuwancinmu ne, ba ma ganin sa a kuskure. Ga maguzawa can ga su nan nan kun kasa abin da za a yi, suna ta cewa ba za su musulunta ba, yunwa ta dame. Ka je kai musu da'awa, kai kira, Allah ya taimaka su shiryu. Kuma Allah ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai musu wa'azi, shiriya ta mu ce. Ba wanda zai shiryar da kai sai abin da Allah ya kaddara a kanka. Wannan shine kawai. Zagi da cin mutunci, mu ma muna da iyaye, muna da ƴan uwa, muna da ƴaƴa. In mutum ya zage mu ko ya ci mutuncin mu ko wani abu, ayyukan alkhairin da ƴan fim suke yi wani ne yake sa su?
Lokacin da
Ni a matsayina na tsoho ne
Mijina yake dawowa a gida.
Yadda kake, yadda tarbiyyar gidanku.
Kamar ka ɗan yi bacci a Daɗin Kowa.
Eh, to ai ka san shi shiri ne mai dogon zango, kuma labari zai iya kai ka nan ya kai ka wani guri. Alhamdulillahi, duk wanda ya kalli Daɗin Kowa wasa farin girki ai dole zai san Razaki. Kaga buƙata ta biya ke.
To amma saboda sauran masoyanka da wataƙila yanzu ina ne da ina za su iya ci gaba da ganin Razaki?
To alhamdulillah akwai fina-finai da yawa waɗanda muke fitowa a cikinsu, kamar irin Baban Ladi, akwai kuma Kwana Bakwai, sannan akwai irin su ‘Ya Mace. Waɗannan fina-finai suna nan ana kallon su, musamman Baban Ladi. Yanzu haka in ka je YouTube za ka same shi.
Amma ya za ka rarrabe mana wai wannan hali da ka nuna a Daɗin Kowa? Wasu na kallon cewa ma a zahiri fa wallahi ba wani bambanci, yadda kake wannan ƙaura-ƙauran haka yake.
Alhamdulillahi, kamar kai ai za ma ka iya alƙalanci, duk da dai ba kai ba ne wanda ya kamata ka sani. Masu kallon mu ne da bibiyan mu a cikin shirye-shiryen mu. Menene jarumi? Jarumi shine idan yau aka ɗauko fim da za a sa shi, aka ce ana so ka zama Sharfaɗi ɗan jarida mai tambayoyi wanda zai sa mutum a gaba ya tsiye shi, so ake kai display na wannan abin da Sharfaɗi yake. Wannan shine kawai. Ni Razaki na zo na yi role a cikin shirin Daɗin Kowa. Kuma Razaki yaro ne mara ɗa'a, mai shaye-shaye, mai ɗauke-ɗauke, sannan baya ji. Amma abin da ake so a nuna wa mutane shine menene zai iya saita Razaki. Sai aka samar da wata yarinya wadda ya gani yana so, ita ce Raliya. Ita kuma Raliya ba ta son wa'innan ɗabi'un da yake. Sai ya zama idan dai har Raliya za ta sani, Razaki ba zai ba. Sai ya zama Razaki baya yadda ya abin da zai ɓata wa Raliya rai, idan ta ce ba ta son kaza ya haƙura. Wannan shine kawai.
Ka taka rawa a wannan shiri wadda ta ɗauki hankalin al'umma da dama, wanda za a iya cewa ka kera jarumai da dama wajen iya yin salo mabambanta a cikin wannan shiri. Ya za ka iya kwatanta mana rawar da ka taka a matsayinka na jarumi ko kake takawa da kuma sauran jarumanku na masana'antar Kannywood?
Alhamdulillah Sharfaɗi, na ji daɗin wannan tambaya taka. Ina ji in dai mutum ɗan adam ne a masana'antar shirya fina-finai, kaf ban cire maka kowa ba, ba wanda na cire hula, ba na jin ya fi ni iya acting. Dalili na kuwa shine lokacin da na je neman role ɗin Razaki a Arewa 24, aƙalla a ƙasar matasa sa'annina mutum 21 ne masu neman wannan role ɗin, kuma ni ne mutum na ƙarshe da na ci wannan role ɗin. Kaga kuwa Ba na jin akwai wani jarumi da zai iya facing ɗin wannan abun sannan ya yi nasara idan bai yarda da ƙoƙarinsa ba. Kuma gaban Turawa ne, ka san su Turawa babu sentiment, ba son kai. Abin da kai display suka ga yayi daidai da wannan character shi za su baka. Don haka ni ina gani babu wani jarumi da zai zo ya bani tsoro ko wani jarumi da nake ganin ba zan iya abin da fiye da shi ba.
Amma wannan kana magana akan jarumai maza ne ko har mata?
Duka, ban cire ma kowa ba, daga ƙarami har babba.
Ba ka ganin za a ce ka shawo ta da faɗi?
Ba shawo ta da faɗi ne ba. Waɗanda suka sani sun sani, waɗanda ba su sani ba kuma su yanzu ga su na sanar da su. Ba na jin akwai wani jarumi da zai zo ya bani tsoro ko ya zo ya wani abu ni in kasa shi. Zan yi ma fiye da shi gaskiya.
Amma ya kake ji in ka ga yadda sauran jaruman su ma suke taka rawa?
Eh to, ai kai a matsayinka na jarumi, tunda baka jin wani a gabanka, dan ka ga wani yana ƙoƙari za ka yi masa fatan alkhairi. Amma dai kai ka sani idan ka zo gurin za ka yi fiye da wannan abu. Wannan shi ne abin da na sani.
Kuma wasu na cewa bayan wancan fage da ka fito a Maraji, yanzu za ka iya fitowa a shehin malami ko wani ustazu ustazu a fim ya maka yadda kake so?
To wannan ya kamata masu kallo su ba da amsa, domin fim ɗin Kwana Bakwai a Ustaz na fito. Kuma ragowar jaruman wayanda muke buga wannan role ɗin a cikin Kwana Bakwan, ni ne mai iya musu nasiha in tunatar da su Allah. Tunda ni dama almajiri ne, almajiri ne ni sosai. Na san Arabi kuma na yi boko iya gwargwado. Sannan in yanzu na zauna zan koyar da ɗalibai.
Wataƙila masu kallo za su so su ji wai bayan fitowa a Jarumi mene ne kuma kake yi a masana'antar Kannywood?
Eh, bayan fitowa ta a Jarumi ni producer ne. Sannan kuma bayan producer ni executive producer ne. Yanzu kamar fim ɗin da na gaya ma, Baban Ladi, ni ne executive producers ɗinsa, Abdulaziz Ɗan Small shi ne producer. Sannan daraktan mu shi ne Khalifa Keji. Ni ne na ɗauki nauyi kenan.
To ya za ka iya hasashen yadda masana'antar Kannywood take tafiya a yanzu? Kana ganin akwai haske?
Alhamdulillah. A kullum ina faɗe idan na zo irin gidajen jaridu haka, nakan ji daɗi kasantuwata a matsayin ɗaya daga cikin masu aiki a masana'antar Kannywood. Saboda masana'anta ce wadda ta haɗa gungun mutane daga West Africa gaba ɗaya. Kuma alhamdulillahi wannan masana'anta ta taimaki gwamnati ma, ba mu mutanen da muke cikinta ba. Duk wanda yake aiki a masana'antar nan za ka ga rayuwarsa ta yi haske. Kuma alhamdulillahi zai samu abin da ya zo nema. Wala Allah ma idan ka bincika gidajensu shi yake ɗaukar nauyin abubuwa da yawa a ciki. Kaga kuwa masana'antar Kannywood guri ne da ya kamata gwamnati ma ta zuba hannun jarinta a kai, saboda an samu ci gaba aƙalla a ƙasar mutanen da suke aiki a masana'antar, kama daga crew da jarumai da duk dai wani wanda yake ciki da marubuta, aƙalla a ƙasar mun fi 100,000. To kaga ko alhamdulillahi gwamnati ba ta da wannan gurbi da za ta ajiye mutane a wannan gurare. Kaga masana'antar Kannywood ko kenan abu ne na alkhairi. Ina ta jin wasu mutane suna ta tsalle, suna ta hawa mambarka gungunsu lallai lallai sai an yaƙi masana'antar Kannywood. Abin yana bani mamaki saboda ni musulmi ne kuma ina da tarbiyya iya gwargwado, ina da iyaye, ina da ƴan uwa, ina da ƴaƴa ma na cikina. Idan ka fito ka ce masana'antar Kannywood gaba ɗaya ƴan iska ne, ka hau mambari ka zage su a matsayinka na wani gungun mutane da kuke ganin wancan abun ba daidai ba ne ba, wannan naku shine daidai. Ba wani abu ba ne ba, ba ma mamaki saboda daman me kake nema? Mutane su gane ka. Me kake so ka yi? Saƙonka ya shiga gidaje. Shi kuma saƙon ɗan fim yana fin naka shiga gidaje. Shi ne kawai rigimar. Shi yasa za a yi ta rigima da waƴancan mutanen da mu da su. To
Amma ba ka ganin an samu wasu 'ya'yan cikin masana'antar taku da musamman 'yan mata da ke cewa ana ƙoƙarin a yi musu kantawaye?
Ni ban sani ba gaskiya. Ni abin da na sani shine fim. Ni fim a gurina addini na ne. Ina girmama shi fiye da komai saboda sana'ata ne. Wannan shine abin da na sani amma ban san wani kantawaye ba.
Ba ka taɓa cin karo da wani ƙorafi ko wani abu haka ba?
Eh to, ƙorafi ai za ka same shi. Don haka ni ina gani ya kamata duk wanda zai fito ya zagi wani ɗan fim ko ya ci mutuncin masana'antar Kannywood ya tuna cewa duk abin da yake yi shi ma yana da 'ya'ya. Kuma ni ban ga aibin fim ba. Domin me muke nema a duniya? Duk abin da muke nema mun same shi, ci, sutura, lafiya, alhamdulillah. Sai godiya.
Amma yanzu wane ƙalubale kake ganin kuna fuskanta a masana'antar fina-finai musamman a nan Kano?
To ai ƙalubale ɗaya ne. Shi ne ɗaya, rigimar mu da wasu mutane wayanda suke ganin mu mun bi hanyar ba daidai ba, su ne suke kan hanyar daidai. Wannan shine ƙalubalen mu, kuma mu saƙon mu yana shiga gidaje da wuri, su kuma saƙon su baya iya shiga gidaje da wuri. Wannan shine fa rigimar. Duk abu ɗaya muke fitarwa, duk saƙonni ne muke tura al'umma, kuma su wayannan mutane suna ganin saƙon su baya zuwa da wuri. To me zai hana idan zan yi wani abu da ya shafi na ɓangaren ka da zaka isar, ka zo in baka role a ciki in saka? Ai akwai wanda duk jarumai ne a cikin su, dukkansu akwai wanda jarumai ne, kana gani yana acting ka san acting ɗin jarumi ne. Kaga kawai sai ka zo ka samu a baka abin da zaka yi, sai ka isar da saƙonka ya shiga cikin gidan mutanen, babu laifi. Tunda ni abin da na sani, iya karatuna, iya abin da kuma na sani kuma ina bibiya shine ban taɓa jin wani hadisi ba da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya hau mambari ya aibata wani gungun al'umma. Ban taɓa ba gaskiya, ban taɓa ji ba. Kullum ƙoƙarinsa ya yi maka kyakkyawar mu'amala, dan idan ba daidai kake ba ka dawo kan daidai. Da wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi da'awa, kuma Allah ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai musu wa'azi, shiriya ta mu ce. Ba wanda zai shiryar da kai sai abin da Allah ya kaddara a kanka. Wannan shine kawai. Zagi da cin mutunci, mu ma muna da iyaye, muna da ƴan uwa, muna da ƴaƴa. In mutum ya zage mu ko ya ci mutuncin mu ko wani abu, ayyukan alkhairin da ƴan fim suke yi wani ne yake sa su? Ba wani ba ne yake sa su. Su suke yi, suna ganin alkhairi ne, ba su taimaka wa marasa lafiya masu buƙatu kala-kala ga su nan daban-daban. Ka fito wani mutum da yake da'awar ɗan fim ɗan iska ne ko ba mutumin kirki ba ne, ka tambaye shi me yawa mutane. In ka je yankin su ma ba wanda yake taimako. Mu ba za mu faɗa ba, amma duniya ta san muna wa mutane, muna taimakon duk wani wanda ya zo da buƙatarsa in dai muna da damar yin ta. Ni yanzu da kake gani na sharfaɗi, tsohon ɗan waya ne ni cikakke, ina business ɗin sai da waya. Ina gaya maka ni duk wanda ya san ni a matsayina na Muhammad Usman, idan ya je kasuwar waya na koya yara harkar waya sun fi 100. Sun fi 100 a ƙarancin shekaruna. Yau idan na je inda suke, idan na zauna kowanne zuwa yake durƙusa ya gaida ni. Duk abin da nake so za a yi mini shi. To kuma kawai sai ka ce mu ba mutanen kirki ba ne ba. Ga maguzawa can, ga su nan nan kun kasa abin da za a yi, suna ta cewa ba za su musulunta ba, yunwa ta dame. Ka je kai musu da'awa, kai kira, Allah ya taimaka su shiryu. Ka zo kai ta tsalle ba, kana ta zagin mu, kuna ta cin mutuncin mu, kuna ta aibata mu. Alhalin mu ma muna da iyaye, muna da yaya, muna da ƴan uwa. Don haka ina kira ga al'umma, ku ne alƙalai. Mu dai ba za mu daina ba domin kasuwancinmu ne, ba ma ganin sa a kuskure. Ba za mu daina ba gaskiya.